Na jan hankali bayan Ubangiji a ayoyin suka gabata ya faɗa mana, yi mana bayanai da za mu san girmansa, mu san ikonsa, mu san kaɗaitakarsa cikin ayyukansa, kamar yadda ake buƙatar kaɗaita shi a gurin ibada, da kuma tabbacin cewa mutane idan sun rasu, sun mutu, za a tashe su, kuma abu ne mai sauƙi a wajen Allah. Kuma Allah ya ba da misalai na hankali wanda ɗan adam zai gamsu da wannan. Wannan ayoyi kuma da muka karanta, wato Allah ya yake mana bayani irin ɗabi'ar wasu mutane wanda suke yin jayayya, suke musu akan abin da ba su da masaniya a kai. Kawai suna yi ne akan son zuciya, babu wani ilimi, bincike na daidai, babu wata shiriya da suka samu, babu wani littafi, su ta yin jayayya. Misali kamar wanda suke inkarin tashin alkiyama, suke inkarin ta, suke inkarin manzancin manzon Allah, suke inkarin Alkur'ani. Alhali kuma a sanda suke inkarin waɗannan abubuwa tabbatattu, suna kuma zuwa da abubuwa na ƙarya. Ma'ana sun musanta gaskiya, sun gaskata ƙarya. Abin da zai yiwu sun ce ba zai yiwu ba, abin da ba zai yiwu ba sun ce zai yiwu, babu kuma wani dalili. Yanzu duk wannan bayanan da ake yi, su a sannan irin kafiran Maka suna cewa gumakan nan suna kusa, in sun bauta musu suna kusanta su da Allah. Gumakan nan idan sun bauta musu za su cece su a wajen Allah. Amma ina hujja akan wannan? Babu. Suna cewa mala'iku ‘ya'ya ne, mata ne ‘ya'yan Allah. Ina hujja akan wannan? To duk babu. Haka duk abin da yake ƙarya ne sun tabbatar, gaskiya kuma sun kore ta. To kuma Allah yake kawo mana irin wannan domin kai musulmi kada ka siffantu da irin wannan ɗabi'a mara kyau. Allah ce wa minan nas, akwai daga cikin mutane, man yujadilu fillahi, wanda yake jayayya, yake musu a cikin sha'anin Allah, a cikin sha'anin Allah subhanahu wata'ala. Kaga amma mafi girma ma a cikin sha'anin Allah, bi ghairi ilmin, kuma yana jayayyan nan ba da wani ilimi ba, babu wani ilimi, kowane iri ne. Shi yasa Allah ya kawo na kira ilmin, babu wani ilimi ingantacce, wala hudan, babu wata shiriya da take shiryatar da bawa zuwa sani, babu ita, wala kitabin munir, babu wani littafi wanda yake mai haske. To da me yake jayayya? Da ka da son zuciya da ra'ayi. Allah ce thani atfihi li yudilla an sabilillah, yana mai kautar da kansa domin ya batar da mutane akan tafarkin Allah. Ma'ana kautar da kai wannan kinaya ce ta girman kai. Ma'ana sani atifi yana mai bijirewa gaskiya, yana mai kautar da wuyansa na kafirci, yana mai girman kai akan karɓar gaskiya, yana mai girman kai ga barin gaskiya idan aka kira shi zuwa gare shi. Sai aka kamanta da a sani yana kautar da kansa, ma'ana yana bijirewa gaskiya, yana yin girman kai. Kamar da ake cewa wala tusa'ir khaddaka lin-nas, kada ka riga kautarwa da mutane kun abu da fuskar ka, kana kautar da su, kinaya ta wulaƙanci da girman kai. To shi wannan yana yin wannan girman kai kuma dan ya dinga liyadilla, dan ya bata, liyudilla, dan ya batar da tafarkin Allah. To Allah shi mai irin wannan ɗabi'a, Allah ba zai bar shi haka ba. Allah ce lahu fi dunya khizyun, kunyata ta tabbata gare shi a duniya. Allah zai kunyata shi tun a nan duniya. Wa nudhiquhu yawmal qiyamati azabal hariq, za kuma mu ɗanɗana masa azaba mai ƙuna ranar alkiyama, wal iyadu billah. Me isa Allah zai masa wannan? Zalika bima qaddamat yadaka. A lokacin da yake ɗanɗanar sakamakon nan nasa, za a ce da shi wannan bima qaddamat yadaka, saboda abin da hannayenka ta aikata ne. Kai ne ka janyo wa kanka, amma ba haka kurun Allah ya yi maka wannan azaba ba. Shi yasa Allah ya ce wa anna Allah laysa bi dhallamin lil abid.
Zalunta ga bayinsa ba ne ba. Allah baya zalunta bayinsa. Duk wanda kaga an masa, to ya cancanci a yi masa, kuma shi ya jawo kansa. Sai kuma Allah ya jawo hankali akan wata ɗabi'a da wasu mutane suke yi a da, kuma har yanzu wannan ɗabi'ar ana samun masu yin ta. Shine mutum ya dinga bauta wa Allah ba da yaƙini ba. Allah ce wa minan nas, akwai daga cikin mutane, man ya'budu Allah ala harf, wanda yake bauta wa Allah akan wata gaba, yake bauta wa Allah a gefe, ma'ana bai tsunduma wajen bauta wa Allah ba, baya bauta wa Allah 100%, a gefe gefe yake, sama sama yake, saboda mana akan wato yana yin addini akan wani ɓangare kawai. Wato shine wato kamar misali ne na wato wanda yake wato baina baina, shi baya nan baya nan. Shine kamar mutumin da zai je yaƙi sai ya tsaya can gefe, in ya ga ana cin nasara sai ya ɗan ƙaro su shi ai da shi ake yi. In kuma ya ga alamar karyewa sai ya gudu, dama a gefe yake, bai shiga ciki ba. To akwai suke wa addini haka. Me za suke wa addini haka? Allah ce fa in asabahu khairun, idan wani alheri ya same su, suna cikin musulunci sai wani alheri ya same su, ana cikin musulunci aka samu lafiya, aka samu kwanciyar hankali, aka samu wadata, aka sami ana neman ɗa aka samu, ana neman aure aka samu, komai na tafiya yadda ya kamata. To itma annabi sai ya nutsu da addini, sai ce wani addini na gaske, sai zauna akan addini. Amma wa in asabatu fitnatu, idan wata jarraba ta same shi, rashin lafiya ko rashin ɗa, ko kuma duk yadda ya harka ya je ya buga sai ganta ta toshe. To irin wannan in kalaba ala wajhi, sai ya juya da fuskar nan tasa, mana sai ya bar addini, sai ya bar addini. Kaga wannan bai bauta wa Allah a bisa tabbaci ba, a bisa yaƙini ba. To wanda kuwa ya shiga addini ya bari dan buƙatar duniya ba ta biya ba, to Allah ce khasira dunya wal akhirah. Wannan shine ya tabe a rayuwar duniya, ya kuma tabe a rayuwar lahira. Zalika huwa al-khusran al-mubin. Wannan kuma shine tabewa mabayyaniya. Allah ya kiyashe mu. Bismillahir rahmanir rahim.
بسم الله